من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a daidai wannan lokaci don gabatar da tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 24 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1441 insha Allah ta'ala. Kamar kullum muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, sannan ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake karɓan addu'o'insu, ake gafarta musu, suke dacewa kuma da dare na Lailatul Qadr a cikin wannan wata mai albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya haɗa fuskokinmu da na iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu a gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Wannan annoba da ake fama da ita, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana ƙarshenta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka rasu dalilin ta, Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin bayin da suka samu darajar shahada. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wanda suka kamu da ita, Allah ta'ala ya ba su waraka, ya ba su lafiya. Waɗanda ba su kamu ba, Allah ta'ala ya ci gaba da kare su. Dukkaninmu gaba ɗaya Allah ta'ala ya mana tarayya wajen sanya ta ta zama rahama gare mu ba azaba ba. Kamar yadda aka saba kullum, ba laifi mu fara da abin da ya sawwaka na tambayoyi insha Allah ta'ala. Wannan ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Malam nake roƙo, o Allah nake roƙo ya gafarta wa iyayen malam da na Alaramma da mu baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya kare malam, ya tsare shi daga dukkan sharri, ya azurta shi da abubuwan alheri na Ƙur'ani. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, menene matsayin auren matar da mijinta ya yi ridda bayan suna cikin halin aure ɗin? Menene matsayin matar? To, Allah ta'ala ya ƙara kare mana imaninmu. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai a cikin Nurun Aladdar da Fatawa Arkanin Islam, shafi na 279, yana cewa yin ridda yana ɓata aure automatically.
Daga mutum ya yi ridda yana auren mace wacce take musulma, wannan riddan yana yin sa take auren ya lalace. Don haka yake cewa idan mace mijinta ya yi ridda, ba ta fita daga cikin halaye guda uku da ya zayyana a Fatawa Arkanin Islam namba na 279. Ya ce al'ula, alhala al'ula, akwai halin farko shine ya kasance ya yi riddan bayan gabanin a ɗaura auren. Ana yunkurin ɗaura aure sai ya yi ridda, ya ce a nan ɗaura auren ya zama haramun da shi. Na biyu, an ɗaura gabanin ta tare ko ta tare gabanin mu'amala na aure tsakaninsu. A nan ya ce take ba za a ce sake ba, sai a ɓata auren, saboda an riga an kulla amma babu abun da ya faru na mu'amalan aure. So da haka sai a yi ɓata auren take. Sai na uku shine an yi auren har an kusanci juna, wal iyazu billah, sai ya yi ridda. A nan take yana riddan ba ta bukatan shika, auren ya riga ya lalace matuƙar ita tana cikin musulunci. Na'am, me za ta yi shine za ta fara idda. Idda idan tana cikin shekarun idda da watanni, za ta yi wannan wata ɗaya, biyu, uku. In na jini ne za ta yi ɗaya, ta yi na biyu, ta yi na uku. In na ciki ne, ta jira haihuwan cikin. Sannan kuma ba a barin ta kusa da shi a wannan halin. Idan kuma kaddara tana cikin idda ɗin, sai ya tuba ya dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi tuba da ake buƙata, taubatan nasuha, ya tuba zuwa ga Allah, to a nan yake cewa ana iya gyara auren. Wannan ita ce fahimtar Hanabila da Shafi'iyya. Amma Malikiya mafiya yawa suna ganin cewa ma idan ya taɓa yin ridda, a haƙuran shi ya fi har abada. Ala ayyi halin, ba a samu dalili da ya haramtar ba, amma kuma yadda suka yi bayani dole kuma a yi kaffa kaffa, saboda wani in yana buƙatar auren zai yi kaman ya dawo, sannan kuma ya sake komawa gidan jiya. So kula ga wannan, ridda na bata aure, kuma abin da ke kan mace shine sai ta yi idda. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa. Muna roƙon Allah ya gafarta wa iyayen malam. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, Allah ya sanya su a aljanna kuma ya sanya albarka rayuwar malam da aramma. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ina da tambaya wacce ke damuna. Shekaru 11 da suka wuce, ina cikin shekara ta biyu a kwaleji lokacin abin ya faru. Wata rana na shiga gidan makwabta ta taga, sai na saci kuɗinsu, wanda adadin kuɗin ya kai, ina ga wannan ba kuɗin Najeriya ba ne, na fi gani ya zama kuɗin ƙasashen Afirka da suke renon Faransa. So ya kira ne 1,000 na kuɗin ƙasarsa. A ranar ya kamata mu kwana ba tare da cin abinci ba saboda ba mu da hali. Sai na ba da kuɗin don sayo abinci duk gida, sai aka saya a gidanmu, kowa ya ci ya ƙoshi. Shin zan iya faɗa wa masu gidan ne yanzu ko menene mafita gare ni malam? Abun har ga Allah yana tsananin damuna. A cikin Sharhu Manzumati Usul al-Fiqh wa Qawaidihi na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a shafi na 59 da 60 da 61, shafuna guda uku nan, yayi magana mai tsawo akan irin waɗannan hukunce-hukunce da abin da ya shafi mutum ya ɗauki abin da ba nasa ba. Na farko, ɗaukan abin da mutum ba nasa ba ƙata'an sata ne, haramun ne a musulunci. Amma akwai wasu wurare da yake da alaƙa da saving rayuwa. To a wasu halaye Allah ta'ala yakan halattar wa mutum wani abun da yake haramun ne don halin da ya samu kansa a ciki. Min babin misal da ya kafa hujja shine mu duba ayar da Allah ya ce hurrimat alaikum ummahat hurrimat alaikumul maitatu waddam wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairillah, ko? So kaga a nan Allah ta'ala ya haramtar, sai ce famani turra ghaira baghi. Wannan shine muhallu shahid cikin Suratul Ma'ida aya ta 3, muhallu shahid. Allah ya haramtar da mushe, amma sai mutum ya samu kansa a jeji iya tafiya, dukkan wani abinci na halal babu, kuma zai iya mutuwa a wannan halin. Me matsayin cin mushe? Ya zama halal gare shi don me? Don halin da ya samu kansa. Sai ce to kula da wannan aya ta Ma'ida, mushe haram ne, amma sai Allah ya ce famani turra ghaira bagin. Kaga kalman ibturra Iya nufin wanda wahala ta shigar da shi, ba shi shigar da kansa ba. Halin da ya samu kansa tilasta sa shi, ba shine da gangan ya kirkiri halin dan ya shiga ciki ba. Sai ce to anan ya zama halal gare. Sai ce to haka akwai ababen da sukan zama na ɗan gajeren zango, kaman abinci, ruwa, magani. Waɗannan ababe da suka zama tilas su ne abubuwa na darura na rayuwa, ba abubuwan jin daɗi ba. In abin ya shafi keke ne ko mashin ko mota, to wannan bai halatta ba saboda jin daɗi ne. Amma abinci, abin sha, magani, irin waɗannan na darura da kai tsaye bayan da ka iya. Sai ce idan an samu sharuɗa guda biyu a ɗan gajeren zango, Allah ta'ala yakan halattar wa mutum abin da ya haramta gare shi. A hali na farko shine ya zama babu wani abin da zai magance wannan damuwar sai shi wannan abin. Yanzu in a wannan kuɗin 1,000 da ya ɗauka, in akwai gidan makwabta da zai je samu abinci ya ci na halal, ko kuma akwai mai bashi bashi, ko akwai mai bashi kyauta, ko iya da abin da zai bayar a yi jingina a bashi ya siyo abinci, to wannan ɗaukan kuɗin ya zama masa haramun. Don me? Don iya da wata hanya ta halal da zai ake ta wanda ba sai ya je wancan ba. Shine jar sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu kuma ya zama in bayan na farkon ya cika, na biyun ya zama wannan abun zai magance abin da ya dame shi. In yanzu mutum zai ɗauki 500 ɗin ya sai abincin, kuma abincin ba zai ƙoshe shi ba, ba abin da zai yi, to ko da bai da wata hanya a duniya sai wannan naira 500 ɗin, a nan ma ya zama haramun gare shi. Don me? Don wannan abun ba zai magance damuwar ba. To a waɗannan halaye guda biyu in har suka cika, to abin da ya shafi abinci, abun sha, magani na lokacin da kake cikin damuwa, ba kuma mutum ya ci abincin sati ko shekara ko wata guda ba, a daidai time da kake cikin damuwa, to a nan shari'a takan yi sauƙi. Don me? Don muhimmancin kare ran mutum. Kamar yadda Allah ta'ala ya haramtar da mushe, amma in za ka mutu a jeji, mushe ya zama halal gare ka, amma kuma ka yi guziri don cin mushe kuma bai halatta ba. Kuma kana ɗaukan mushen kana ci, sai ka ga wani abincin halal, to a nan mushen ya koma matsayin haramun, yanzu halal ɗin za ka ci, ko da ku a halin tafiya ne. So ita shari'a ta yi wannan sauƙi ne don ta yi mai, don ta kare rayukanmu. Da wannan malam yake faɗa a cikin littafin nasa, shafi na 59 da take cewa ƙa'ida ce tabbatacciya a wurin malamai cewa ad-darurat tubihul mahzurat, wato abu na darura, na tilas, na necessity, yana iya halattar da wani abun da aka hana shi. Amma wannan sai a kiyaye, shine wani abu da ke zuwa a gajeren zango, ba na rayuwa gaba ɗaya ba. A yanzu idan Allah ta'ala ya baka hali, abinda zan baka shawari shine ka yi ƙoƙarin samun su, tunda ka wadata, ka fi ƙarfin wannan, ka mai da kuɗin zuwa gare su. Kawai ka ba su, ka ce tsautsayi ya sa wani lokaci dubu kaza na kuɗin ƙasar taku ya fada nasu, ya fada hannunka, kana so a kai musu, sai ka tura musu. Ka duba wata hanya da za ka yi ka bayar. Me dalili? Saboda in abu ba naka bane kuma Allah ya baka hali a gaba, ko da a zarura kai ake da shi, ka sayi abinci ka ci, to lokacin da ka fi ƙarfin wannan abin dan ka kubuta a lahira, to ka mai da shi, shi yafi. Saboda yanzu Allah ya buɗa maka. Ai ana iya cin bashi a biya. To yanzu sai ka kaddara wannan abin, tunda kana da hali, gara ka ba da shi wannan kuma saboda ka tsira. In ba haka ba, in mutum ya yawaita ɗaukar haƙƙin al'umma, gobe kiyama zai zama fallashashe, wanda mazo Allah ya ce masa al-muflis a hadisin Muslim. Al-muflis, a tadruna man al-muflis? Annabi ya ce wa sahabbai, kun san waye matsiyaci? Hadisin Muslim, hadisi da 2581. Suka ce innal muflisa, suka ce min atadruna man al-muflis? Suka ce al-muflisu fina man la dirhama lahu wala mata. Suka ce matsiyaci a cikin mu shine wanda bayi da kuɗi, bayi da dirhami, bayi da kadara. Annabi ya ce a'a, sallallahu alaihi wasallam, innal muflisa min ummati man ya'ti yawm al-qiyama bi salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, wa ya'ti wa qad daraba hadha wa qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha, fayu'ta li hadha min hasanatihi wa li hadha min hasanatihi, fa idha faniyat hasanatuhu ukhidhat min khataayahum faturiha alayhi thumma turiha fi an-nar. Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce wannan wanda bai da kuɗi ba shine matsiyaci ba. Matsiyaci mai ya'ti yawmal qiyama, annabi ya ce shine wanda zai zo gobe kiyama bi salatin, yayi sallah, wa siyamin, yayi azumi, wa zakatin, ya ba da zakka, wa hajjin, yayi aikin haji. Duk waɗannan yayi, ba ma yayi ba, har an karɓe su, an ba shi lada.
Wanda shine mafi wahalar abu a karɓi aikin, to shi har an karɓa. Annabi ya ce sai ya zo kuma ta wani ɓangare, wa qad daraba hadha, ya daki wani, wa qadhafa hadha, ya yi wa da kazafi, wa shatama hadha, ya zagi wani, wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wani. Kaga inda maganar cin dukiya take. Annabi ya ce fa yu'ta li hadha min hasanatihi wa li hadha min hasanatihi. Sai a ɗauko sallah a ba wanda ya zaga, a ɗauko azumi a ba wanda ya saci dukiyarsa, a ɗauko aikin haji a ba wanda ya wa kazafi, sai a ɗauki ayyukan sa na alkhairi a ta biyan bashi. Annabi ya ce sai a waye gari aikin alherin duk da aka masa rekodin aka rubuta sun kare, amma jama'ar da ya zalunta kuma ba su kare ba. Sai a tsaya a wurin, sai a fara ɗauko zunubansu kuma ana ɗora masa. So aikinsa duk na alheri da ya an karɓa sun ƙare, yanzu a ƙara zunubai kuma a kansa. Bayan an ƙara, annabi ya ce sai a kora shi wuta. Muhallu shahid kaga shine wa akala mala hadha, ya ci dukiyar wani. Dalilin wannan kuma a kai shi wuta. So kula ga wannan a ka'ida da nasiha da nake shi ne in dama ta samu, duk da cewa a yanzu lokacin ya kai shekara 11, to a yi ƙoƙari a biya, saboda duk abin da za a ce sai an je filin kiyama a kansa, to gaskiya babbar magana ne. Mai imani baya wasa, don filin kiyama ba taro ne na trade fair ba. Filin kiyama magana ce ta gaskiya. So wajibi ne a kiyaye, in kana da hali ka mayar musu, shi ya fi sauƙi, tare da cewa in a wancan lokacin kana cikin halin darura, sharuɗa biyun da muka kira sun cika, kamar yadda suke cikin sharha na manzuma na usulul fiqh wa qawaid na Ibn Uthaymeen rahimahullah, Allah maka sauƙi. Amma time da ka samu wadata kuma ka mai da shi din yafi aminci tare da kai. Wallahu ta'ala a'lam. Arama sai mu shiga tafsiri insha Allah. Za mu tashi a darasi na 24, watan Ramadan, hijira shekara ta 1441. Babbar magana, mun so mu kammala Bakara, amma dai bana ganin zai yi arama kamar yadda muka fara niyya, don ga Ramadan ɗin kwanaki sun zo ƙarshe, muna da ƙasa da sati ɗaya a cikin ma watan gaba ɗaya, sannan kuma karatun har yanzu da jan aiki. To Allah ta'ala dai amfani da mu da ɗan abin da muka yi. Ba wai gamawan shi ne muhimmi ba, a fahimta kuma ya tasiri a yi aiki da shi. Idan aya ma 10 muka yi duka Ramadana kuma muka fahimta muka yi aiki, to an ci riba. Shi karatu ɗin a fahimce shi kuma ya aiki. Yasa ba mu cika ɗaukan cewa al'adan a yi tafsiri a yi zuƙu shine manufa ba. A mu duba takaitattun saƙonni da za mu ɗauka mu roƙi Allah ya ba mu ikon aiki da su. Na'am. Arama, aya ta nawa za mu tashi? Arama ya ce za mu tashi aya ta 243. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Tara ila alladhina kharaju, ba ka yi dubi ba zuwa ga waɗanda kharaju suka fito, min diyarihim daga gidajensu, wahum alhali su ulufun dubbanni ne, hadaral maut saboda tsoron mutuwa. Faqala lahumullahu, sai Allah ya ce musu mutu ku mutu, thumma ahayahum, sai ya rayar da su. Inna Allah, lalle Allah, lazu fadlin ala nasi, ma'aboci falala ne ga mutane, walakin na aktharan nasu, sai dai mafiya yawan mutane, la yashkuruna, ba sa gode masa. Wannan aya na daga cikin abin da ake cewa parables na ƙur'ani da kuma ƙasas da ƙur'ani ya kawo don ya karantar da mu rayuwa bisa ga abin da ya faru ga wasu wanda suka rigaye mu. Iya daga cikin usulubin ƙur'ani yake kawo mana laburra kala-kala, saboda me? Saboda shi kissa da tarihi da labarai da misalan waɗanda suka rigaye mutane yana da tasiri a zukatansu. Saboda ba wani abu ne kawai da ake baka shi a siffa kawai ta insha'i ba, a'a, wani abu ne da yake khabar, ya riga ya auku sai ake gaya maka. Shi yasa a wurin malaman balaga akwai alfarq bainal khabar wal insha. Shi alkhabar shine abin da ya faru ake hakaito maka shi, wanda yana yiwa wanda ya faɗa ka ce yayi gaskiya ko bai yi gaskiya ba. Amma insha'i kuma shine kirkirar labari kawai da zai kama hankali a faɗa, wanda shi ba babi ne na a gaskata ko a karanta ba, sai dai a ce yayi ma'ana ko bai yi ba. So da haka wannan aya khabariya ce, labari take ba mu na abin da ya faru, kuma magana ta Allah subhanahu wata'ala kullum ita gaskiya ne, babu kuskure a cikinta, babu tuka da warwara, babu abin da yake ba gaskiya ba. Alam tara, Allah ya ce ba kai dubi ba. Alam tara a nan asali istifham ne, amma istifham litta'ajjub, wato tambaya ake yi amma ana so a gaya maka wani abun mamaki ne. Kissa ce ta wasu mutane, na'am, waɗanda Allah ta'ala ya rayar da su a wani gari. Allah bai gaya mana wani gari ba a cikin kissar, ya ba mu ita a dunkule, ya ɓoye sunan garin, ya ɓoye zamanin wani annabi ne, ya ɓoye ta ina suka fito, ya ɓoye cikin wace alƙarya ce, cikin wace ƙabila ce. Saboda me? Saboda waɗannan ba su suke da amfani ba. Abin da ke da amfani a gaya mana haƙiƙanin me ya faru, kuma wani darasi da izina muke koya a ciki. Mafhum? Tayyib. So da haka Allah sai babu labarin mutane ne suna zaune a garinsu. Yadda kissa take shine cewa da suke taruwa a garin akwai mawadata, akwai talakawa. Duk Allah kuma ya jarrabe su da alwaba. Malamai sun yi maganganu biyu, suka ce yaƙi ne, in an zo yaƙi sai mawadata su gudu su bar talaka, sai a kashe talakawa. Na biyu suka ce alwaba, wato wata annoba ne ta zo mata. A magana mafi inganci na malaman tafsiri da kuma jumhur na malamai shine annoba ce Allah yake turo wa garin. Wannan hujjar ta fi ƙarfi, don waɗanda suka ce yaƙin su ake zuwa yi kawai ba su da dalili da ya wuce ayar da ta biyo bayan ta 243, ita ce ta 244 da ta ce wa qatilu fi sabilillah. To wannan shine abin da suka yi itimadi da shi. Amma abin da kissar ta nuna shine annoba Allah yake dora musu, yadda muke fama da jarrabawa na COVID-19 ɗin nan yanzu. Mafhum? Tayyib. Me ke faruwa idan annoba ta zo? Sai mawadatan su gudu su bar garin, sai su bar talakawa a ciki. Idan ta zo sai talakawan da dama su ɗan rasu, mawadatan ba sa dawowa sai annobar ta ƙare sai su dawo garin. Idan suka dawo sai suka ce wa talakawan, da mun zauna irin ku mu ma da mun mutu. Talakawa su riƙa ce a'a, mu kuma mu ma fa wallahi da fa mun gudu irin ku, da muna da hanyar tsira, ai mu ma da mun tsira. To su mawadatan suna ga wayan su ke kuɓutar da su, su kuma talakawa suna zaton cewa zama a gida da suka yi ba su da halin guduwa shine halakar da su. Shine sai suka cire Allah subhanahu wata'ala akan shi yake rayarwa kuma shi yake kashewa. Wannan shine darasi na farko da muke koya. Babu wani gari ko ƙasa ko kaza da zai rayar da mutum ko ya kashe sai Allah subhanahu wata'ala. Babu ɗan adam da ke iya kashe mutum sai lokacin da ajalinsa Allah ya kaddara yayi. Wannan shine abin da muke koya, babu wani abin da ke yi. Shari'a bata hana al'akhadhu bil asbab ba, wato riko da sanadi. Riko da sanadi babi ne na aƙida, dole kai aiki da sanadi na kariya akan kowane abu. Kamar yanzu a ce akwai COVID-19, a yi aiki da face mask in za a shiga cikin public place. Wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci. Kai wanke hannunka da sanitizer ko ka shafa ko ka wanke da sabulu da ruwa da ke gudana, duka yayi ma'ana.
A ce wurin da ake taka ake wuce, kar ka sa fiskar ka a wurin, bi ma'ana ka sa kafin da ka aminta da amincin san za ka yi sallah, duka wannan abu ne mai kyau. Saboda me? Riko da sanadi ne. Na'am, amma ba shi zai kare ka ba, kariya ta Allah ce. Amfanin riko da sanadi kuma shine in mutum ya saka kansa a damuwa da gangan ya jefa kansa cikin halaka, kuma wannan auren Allah ko da aikin na masu shahada ne, shi auren Allah ba shahada yayi ba, zai shiga babin wanda ya kashe kansa ne, wanda kuma ya gangancin kashe kai wuta zai je shi. To na shine hatsarin mutum yana ga annoba ya saki a ce kaza, ya ce shi ba zai yi ba. Wannan zai shiga hatsarin da zai kashe kansa ya je wajen Allah a babin ya kashe kai. Masu kashe kai kuma sakamakon su bai da kyau. Kuma ga hatsarin ya samu cuta bai sani ba, shi bai ma san ya kama da ita ba, iya da lafiya har Allah ya sa ya warke bai sani ba, sai ya je sa wani dattijo dan shekara 80 yana da hawan jini ko iya da ciwon shiga, shi kuma ta zama sanadinsa. Kaga a nan kuma gangancinsa ya kashe wani ma. Kashe wani rai kuma hatsarinsa ya fi ma kashe kan mutum ɗin. Saboda me? Saboda haƙƙin wani ne kuma akan mutum yanzu. To sai suna wannan ɗabi'a, mawadata su gudu, talaka su zauna. Duk time da annoba ta zo haka ake yi. Sai a wani lokaci suka shirya da su talakawan da mawadatan da ta zo, sai mawadata suka ce to duka mu gudu tare yanzu. To shine suna guduwa tare, sai Allah ta'ala ya ce su mutu, suka mutu, sai rayar da su. Sai ya ce to yanzu guduwan naku ya kuɓutar da ku? Tunda kun ɗauka wayanki ku ke kuɓutar da ku, to yanzu ya kuɓutar da ku? Saboda me? A ƙa'ida ta sunna ta Allah subhanahu wata'ala da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine in annoba ta zo gari, shine nagarin ba a so ya fita, na waje kuma kada ya me? Kada ya shiga ciki. To kaga sun kauce wannan. Ai akwai hadisi muttafaqun alaihi, Muslim rahmatullahi alaihi ya kawo shi a hadisi na 5772, da Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce idza sami'tum bihi wa huwa fi ardin fala taqdumu alaihi wa idza fala takhruju fala taqdumu alaihi wa idza antum bihi fala takhruju minhu firaran. Annabi ya ce idan kuka ji annoba a wata ƙasa, ku kuna waje to kada ku shiga, in ku kuna ciki kada ku fita ku ce za ku gudu. So shi yasa idan annoba ta shiga wani gari, wannan karantar musulunci ne, sai a killace garin, abinda ake cewa lockdown. Shi na ciki kada ya fita, na waje kuma kada ya me? Kada ya shiga. Kaga abin da ake yi a duniya sunna ake yi, ba a san mu an karantar da mu shekara 1400 da yan kai ba. Yanzu abin da WHO ke faɗa, a riƙa lockdown, a yi restrictive movement, ai karantarwan addini ne. So da abin da suka yi sai saba wa sunna ta Allah subhanahu wataala, sai suka ɗauka dabara suna kuɓutar da su. Shi yasa Allah ta'ala ya ce alam tara, ba ka yi dubi ba? Kaga istifham ne saboda alifin da ya zo. Lam ɗin kuma kaga kamar menene? A na'am, Kamar nafi yake, ana koriya, ba ka yi dubi ba.
Kamar nafi.
Kaga tara shin ya ɗaukan alam ta alam ne ko alam tasma ko kuma alam tanzur? Saboda duk inda kaga tara na iya zuwa da abu ɗayan uku, ko ya zama alam ta alam, shin baka sani ba, in na ilimi ne, ko kuma alam tasma, in na ji ne baka ji ba, ko kuma alam tanzur, in na gani da ido ne baka gani ba. Amma a nan za mu fassara shi da cewa alam tanzur ne baka gani ba. Na'am, me dalili? Saboda idan tara kuma ila ya zo bayan tara, to iya nufin ka daga ido ka kalli abu ne. Shine alam tara ila, ba ka yi dubi zuwa ba. Kaga ila din shine ga abin da zaka kalla. So zuwan ila sai ya zama alam tanzur ila, ba ka yi dubi zuwa ga kaza ba. Sannan kuma tara din malamai suka ce to wani irin gani za mu yi, tunda abin nan yanzu ba bidiyo da za mu iya kunna mu gani, babu hoton aure, kuma an ce mu gani, yayi za mu yi mu gani? Suka ce ai an ru'ya kala biyu ne, akwai ru'yatul fikir, akwai ru'yatul ayn. Akwai ganin abu na ido, shine na daga ido na na kalli wuta a nan, na daga ido na na kalli kamera, in daga ido na na kalli Qur'ani da ke gaba gare ni, in daga ido na ɗauki tissue paper. To kaga wannan shine me? Shine ru'yatul ayn, na gani shi yasa na taba ko na ɗauka ko na kalla. Sannan kuma akwai ru'yatul fikir, shine gani na tunani, wato intellectual viewing na abu, ba wai physically ba. Shine abun baka taba gani ba, amma sai intellectually a cikin memory a tunaninka sai ka sawwara. To Allah iya nufin tunda ba mu gani da ido ba, to mu sawwara kissa.
Ga wani gari nan mutane Allah na ɗora musu annoba daga lokaci zuwa lokaci, mawadatan na guduwa su bar talakawa, talakawa suka ɗauka talauci sa suke mutuwa, ba su da kuɗin guduwa, mawadata suka ɗauka wayo suke kuɓutar da su, sai suka haɗu gaba ɗaya suna fita a ƙauyen, sai Allah ta'ala ya ce ku mutu, sai suka mutu. To kaga kenan sai ka kalla a tunaninka, tunda idonka ba zai iya gani ba, ba abu ne da ya faru bare ka ce ga garin ko ga bidiyo din, bari na kunna na gani. So ya zama kenan ana so mu kalla ne kallon tunani, ba kallon ƙwayar ido ba. So kaga kallon tunani yana da alaka da me? Da intellectual tunani. Ka tuna, ka sawwara abun, ka kaddara, ko ka kaddara a wani ƙauye kusa da ku ya faru, ka kaddara ga mutane na fita gaba ɗaya, ga abin da ya faru. To wannan sai sa ka fahimci kissa. Mafhum? Tayyib. Don haka alam tara ila alladhina kharaju, zuwa ga waɗanda suka fito, min diyarihim. Kalmar diyar jam'i ne na darun. Darun shine gida, diyar kuma jam'u taksir, sai ya zama ma'anarsa gidaje. So ko ka ce diyar ko ka ce buyut. So za ka yi cewa ai bi ma'ana kharaju min buyutihim, suka fito daga gidajensu. Wahum, alhali su, ulufun, dubbai ne. Uluf jam'i ne na alfun. Alfun dubu, alfaini ko alfani 2000, ulufun kuma jam'i. So amma sai malamai suka ce tunda aka ce dubbai, wasu suka kawo daga malaman Qur'ani irin Qatada cewa adadin su 4,000 ne rahimahullah, wasu daga ciki irin su Sa'id ibn Musayyib suka ce sun kai 8,000, kauli ɗaya na Ibn Abbas ya kai cewa sun kai 80,000. Sai malamai suka ce fahimtar cewa sun kai 80,000 shi zai fi ɗaukan ma'anar aya. Me dalili? Saboda in ka gina jam'i akan ulufun, iya nufin siga ne na jumu'ul kasara, wato iya nufin jam'in mai yawa ne. Saboda a Larabci ana iya gina kalma akan ƙaramin jam'i ko babban jam'i. So in ka ce 4,000, to 4,000 adadin bai kai a gina shi akan siga ta jam'i mai yawa ba. 8,000 bai kai ba, amma riwayar da ta ce 80,000, to abin da ya kai 80 ya kai a gina sigar jam'in akan abu ne mai yawa. So da haka kenan tunda an ce ulufun iya daga cikin sigogin jumu'ul kasira, so da haka 80 din ya fi dacewa. Bi ma'ana adadin su, kaddara garin sun kai 80,000 mutane, sun kai mutum 80,000. To kaga a wani wuri ya kai karamar hukuma, sai ka kaddara kenan watakila mutanen wani local government ne. Sai ka kalla, amma ba sai ka gani da ido ba, sai ka kalla da me? Da tunaninka da basirarka, tunda kallo ne na tunani. Mafu? Tayyib. Haka su dubbai ne sun fita hadar al-maut. Kalman al-hadar a nan shine al-khawf, ai sun fita khawfal maut, saboda tsoron mutuwa. Na'am, me dalili? Saboda ɗabi'ar ɗan adam iya da ƙoƙarin ya ga in akwai yadda zai iya kaucewa mutuwa yayi. Wannan ɗabi'a ce. Na biyu kuma addini ne. In akwai abin da kai ka kauce wa wannan ba tare da kayi ganganci ba, daidai ne. Mutum yanzu zai tsaya akan hanya, mota ta zo ta kaɗe shi saboda ya yi shahada. A nan shahada ne? Bai zama shahada ba, ya kashe kansa ne. Amma lokacin da Allah ya kawo wata jarrabawa, ya zama mutum ya ɗauki matakan da ya dace ya ɗauka ta kama shi, to a nan sai ya zama kuma ya yi shahada. Yanzu kamar atsa'un, annoba, hadisai da dama sun tabbatar da mutuwar annoba shahada ne. Amma wanda za a ce ya yi shahada, malaman sunna suka ce shine wanda ya ɗauki matakan kariya. Amma yanzu a ce in riƙa wanke hannu, sai in ce ba zan wanke ba. In sa face mask, in ce ba zan saka ba. In mutum zai yi tari kusa da kai, ka yi ƙoƙarin kaucewa, sai mutum ya ce ba zai, sai ana tari sai kai bakin sai buɗe ya kuma sheƙa. Duk abin da aka ce kada a yi, ya ce shi zai yi. A wanke hannu an taɓa wani abu, ya ce shi ba zai ba, ya ƙi wanke hannunsa, ya ci abinci da hannun sai mutu, za a ce shahada ne? Wannan sunansa ganganci. Waye za a ce shahada? Ya bi dukkan matakai da shari'a ta ce a yi, al'akhadhu bil asbab, shine mutum ya ɗauki matakai da zai iya. Ai mun san kisosi da dama da suke na akhadhu bil asbab. Ga balarabe kawai da manzo Allah ya gan shi da raƙumin sa, ya ce masa daure shi, sai ya ce a ya dogara ga Allah, ba sai ya daure ba, ai Allah ne zai kiyaye mara raƙumi. Annabi ya ce a'a, sai ka daure tukunna ka dogara ga Allah. Kaga daure wannan ba wayansa ba ne, amma in ka daure sai ka ce na dogara ga Allah. Amma ba za ka bar dabba tana yawo ba kuma ka ce ka dogara ga Allah zai kare ta. Sai ka yi ƙoƙarin ka. In mutum ya bar gidansa a buɗe a dare, ya ce muka ce mai, sai ce ya dogara ga Allah, sai mu ce a'a, fito ka kulle ƙofar gidan, sai ka koma gida ka ce ka dogara ga Allah. Kulle ƙofar gidan shine kayi riko da sanadi, sannan sauran sai ka dogara ga Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka suna tsoron mutuwa. Faqala lahumullahu, sai Allah ya ce musu mutu, ku mutu.
Kalmar mutu fi'ilul amr ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu antum, ku mutu, thumma ahyahum, sai rayar da su. Balagar Qur'ani ne. Akwai wani abu a nan wurin da za mu fassara bai fito fili ba, amma Qur'ani saboda iya magana haka ya gawo. In ka ce mutu, ku mutu, an ce mana sun mutu? Ba faɗa ba. Don haka sai ka ce faqala lakumullahu mutu famatu thumma ahyahum. Sai Allah ya ce ku mutu, sai suka mutu, sai kuma ya rayar da su. Kaga balagar mutu, sai suka mutu, sai aka rayar da su. Haka tafsirin shine faqala lakumullahu mutu famatu thumma ahyahu. Kaga mun ce fa, me yasa muka ce fa? Saboda sanda aka ce mutu tukunna suka mutu. Haka sai mu adafi da fa'un ba wawun ba don ya amfanar da jerantawa. Na biyu, famatu thumma ahyahum, thumma kuma iya nufin bayan lokaci mai tsawo. Shine kenan bayan sun mutu, sanda suka ɗauki lokaci mai tsawo, wani wuri aka ce suka yi shekaru a mace, sai Allah ya rayar da su. Sai ya ce to ina wayan naku? Baya ga wannan sai mu tambayi kanmu, Qur'ani ya karantar da mu a nan idan muka kaddara babu su aka samar da su da halittarsu, sai aka ce su mutu a nan suka mutu, sai aka rayar da su, ga kuma mutuwa da suka yi ta ƙarshe, sannan za a tada su a kiyama, ya zo mutuwa nawa kenan a nan? Ya zo mutuwa uku. Amma a ƙur'ani, a lafazin ƙur'ani, abubuwan da Allah ya kira mana shine mutuwa biyu ake yi. Arama, za ka iya kawo mana misali ɗaya ko guda biyu gwargwaron abin da ya sauwaka.
قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Jazakumullahu khaira. Aya ta farko ya zama Suratul Ghafir aya ta 11, sai ta biyu Suratul Baqara aya ta 28. Muhallu shahid, Allah ta'ala ya ce qalu rabbana amatta nathnatayn, ya Allah ka ɗauki rayukan mu sau biyu, wa sannan me? Wa ahyayta nathnatayn, ka kuma rayar da mu sau biyu. Kaga mutuwa nawa ake? Biyu ne. Aya ta biyu a Baqara ta 28, kaifa takfuruna billahi, ya kuke kafircewa Allah, wa kuntum amwatan, kuna matattu, sai me? Fa ahyakum thumma yumitukum, sai kuma ya rayar da ku, thumma yuhyikum, kuma sai ya kashe ku kuma zai rayar da ku, thumma ilaihi turja'una. Kaga a waɗannan ayoyi guda biyu da Gafir ta 11 da Bakara ta 28, Allah ya kira mutuwa biyu ne da kuma tashi biyu. Amma in ka irga da wannan ya zama mutuwa uku da tashi uku. Me mutuwar farko? Lokacin da babu mu, Allah ya kira wannan zangon sunansa mutuwa. Wa kuntum amwatan fa ahyakum. Lokacin da aka halicce mu, aka haife mu, ya zama an rayar da mu. Babu mu mutuwa, haifan mu da rayuwa shine rayuwa, muna wannan zangon. Sannan kuma Allah ya ce zai kashe ku, shine mutuwa da ake akai mutum makabarta. Zai tashe mu kuma a filin kiyama. Kaga ya kira mutuwa biyu, rayuwa biyu. Na'am, in ka koma 11 a Gafir din, aya ta 11, amatta nasnataini, rayarwa nawa? Mutuwa biyu. Wa ahyaita nasnataini, sannan rayarwa biyu. Amma in ka irga da wannan, babu su Allah ya halicci mutanen, sannan ya kashe su da za su gudu a garin, mutuwa ta biyu, ya rayar da su, rayuwa ta biyu, mutuwar da za su yi ta ƙarshe ta barin duniya ta uku, tashin su a filin kiyama shi kuma tashi na uku. Malami suka ce to ya za mu yi da wannan ayoyi? Suka ce wannan hukuncin da abin da Allah ya musu shine Allah ta'ala ya nuna musu cewa shi al'amarinsa bayan abin da ya halitta na ɗabi'a da aka sani na yau da kullum, Allah ta'ala in yana son abu yana iya yin duk abin da ya so. Zai iya kashe mutum sau 100 ya tayar da shi a babin wa'azi, zai iya ɗaukar ran mutum sau 1000 ya rayar da shi. Saboda me? Saboda al'amarinsa kawai kunne. Ka ba mu misali.
بديع السماوات والأرض.
Innama amruhu.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Kun fa yakun guda Takwas ne a Ƙur'ani, amma ka ɗauko inna ma amruhu, tunda al'amarinsa ne nan.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Kun fa yakun takwas ne a Ƙur'ani, amma abinda muke bayani wannan ya fi dace saboda inna ma amruhu din, akan amruhu muke magana. Wannan ta zama ta Yasin ta 82. Inna ma amruhu, abun sani kadai al'amarin Allah, idza arada shay'an, in yana son wani abu ya faru. Kaga a nan ai irada ce ta Allah, ya so ya faru ne kawai sai ya ce kun, kasance, fa yakunu, sai ya kasance. Kalmar kun, kasance, fa yakunu, sai ya kasance. Sannan kuma akwai tambaya nan, yanzu duk abin da Allah ya so faru zai ce masa kun ne, ko kuma wani abu yake faɗa? Ya ce dai kun fa yakun sau takwas a Qur'ani. Kasance sai ya kasance. Malamai suka ce kun ɗin nan mujmal ne, ba wai kowane abu ne zai ce kasance sai kasance ba, a yana aiki da kalmar ne. Yanzu a nan da ya ce mutu, kalmar mutu din shine kun din, fa yakunu sai suka shine sai suka mutu, shine kun fa yakun din. Ba wai ko me sai ya ce kun ba, a kalmar yake faɗa. In ya ce mutu to shine kun din, kaga kun fi'ilul amri ne. Famatu shine fayakunu. Mafhum? Tayyib, to sai zama shine ma'anan kun fayakun. Don a nan mutu ya ce bai ce kun ba, don haka kun ɗin nan mujmal ne. Fayakunu kuma sai zama me? Na'am, sai zama kuma fayakun shine sai zama famatu din. Misali akwai hadisi ko da a cikin Sahihu Abi Dawud ta haƙiƙi Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, hadisi na 4700, da annabi ke cewa da Allah ta'ala halicci alƙalami sai ya ce masa uktub, yi rubutu. Sai alƙalami ya ce me zan rubuta? Sai ya ce ka rubuta duk abin da zai faru har gobe kiyama. Kaga ai ba ce masa ya kun ba, cewa ya uktub. Kaga kalmar uktub, yi rubutu, shine ma'anan kun din. So da haka ma'anan kun din ba wai komai kawai zai ce kun ba, uktub, yi rubutu, to shine kun din. Mutu, ku mutu, shine kun din. Bi ma'ana kunu amwatan famatu thumma ahyahu. So da haka wannan mutuwa uku kenan suka yi. Da haka wancan mutuwa biyu su ne mutuwa ta ɗabi'a. Babu mu mutuwa ne an samar da mu yanzu za mu ƙara rasuwa, mutuwa ce a tayar da mu rayuwa. Kaga mutuwa biyu, rayuwa biyu. Amma wannan ya shiga tunda mutuwa uku da rayuwa uku ne, ya shiga babin innama amruhu idza arada shay'an ay yaqul lahu kun fayakun. Don haka wannan an musu wani ƙarin mutuwa da tayarwa dan ya zama wa'azi zuwa gare su. Mafhum? Tayyib. Tafsiri na biyu wasu kuma suka ce a'a, ai bacci ma suka yi. Allah ta'ala ya rayar da su suka yi bacci. Shine don Allah ta'ala yakan ɗauki ranmu a mutuwa kuma yakan iya ɗaukar ranmu a lokacin da muke yin bacci.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wannan cikin Suratul Zumar kenan, aya ta 42. Muhallu shahid, Allah ta'ala yake ce Allahu ya tawaffal anfus hina mautiha. Allah yake ɗaukar rayukan mutane lokacin mutuwansu. Wallati lam tamut fi manamiha, wanda kuma ba mutuwa ba ne, ba ajali ba ne, a bacci. Kaga sai ce ya ɗauki rai a bacci. To zaka shi bacci da Bahaushe ya ce kanin mutuwa ne, to daidai ne. Kaga wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Wanda Allah ya kaddara ajalin sa yayi, wani daga kwanciya a baccin ma baya farkawa. Ya shiga daki ya kulle ya kwanta, da safe sai an balle. Me dalili? Daga nan sai a wuce da ran, ba za a dawo masa da shi ba. Shi yasa relationship tsakanin gaggan jiki da rai a lokacin da ake bacci al'amari ne na abubuwa da yawa, gaibiya ne, Allah ne kaɗai ya sani. Binciken bature ya gagara gane wannan abin har yau, sai dai a yi ta kame kame, saboda in ka duba ya wuce tunanin mutum. Misali mai sauƙi, mafarki. Mutum yanzu ya kwanta a nan wurin, muna tare a nan, ana recording, ni da arama muna tafsiri, sai mai recording ya yi bacci yanzu.
A baccin sai ya gan shi a mafarki cewa yanzu gashi nan a gindin Ka'aba yana dawafi. Mu muna wurin, ba inda ya je, ga jikin, amma kuma shi tabbas ya gan shi a Ka'aba. Sai ya farka, sai haka, sai ga babu Ka'aba. Tukunna a lokacin yake gane mafarki yake yi. Ta ya aka yi mutumin da ke kwance ya tafi Saudi ya ga Ka'aba, mu ba mu gani ba? Wani zai iya kwanciya a nan ya yi mafarkin gashi a jeji, zaki na binsa, iya ta gudu, ya yi ta gudu, ya haɗa zufa da ƙyar, yana ƙoƙarin ya tsira, sai ya farka, in ya sai ce alhamdulillah, ashe ba a jejin yake ba. Kuma ba zai ba mu labari mu kare tashi ba. Na'am, ka duba wani irin alaƙa. So da haka Allah subhanahu wata'ala na ya ɗaukar ran mutum a bacci. Shi yasa ya ce wallati lam tamut fi manamiha. Amma abin da ayata nuna shine cewa mutuwa suka yi. Don me mutu ya ce? Kalmar mutu ya fi dace da ce a mutuwa suka yi ta hakika. So da haka ayat ta fi goyon bayan sun mutu, don a maganganun da ya zo a tafsiri ƙashinsu ma ya lalace, daga baya Allah ta'ala ya rayar da su. Ƙashin wannan ya haɗu da wannan, wannan ya haɗu da wannan, annabinsu na gani, aka haɗa ƙasusuwansu. Allah ta'ala ya ce ku tashi, suka tashi, suka ga komai ya canja. Yanzu kakanninmu da suka rayu shekara 150, 200 a Najeriya, idan suka da suka ga gidajensu da suka rayu yadda wurin ya zama, ai abin da ya ba su mamaki. Su zo su ga jejin Abuja a ce gari ne, a zo a ga Gombe, a ga Bauchi misali, su tafi su ga Maiduguri, su zo su ga Kano, su ga Kaduna misali, ba za su iya fahimta ba. Saboda waɗannan garuruwan shekara 200 idan ka zo za ka ga haƙiƙa ƙauyuka ne na haƙiƙa. Wasu ma a lokacin babu settlement a cikinsu, akwai wanda sun daɗe, amma akwai garuruwan da ba su ma kai shekara 200 ba. Mafhum? Tayyib. Inna Allaha, lalle Allah, lazu fadlin, ma'abuci falala ne. Lazu fadlin ai bi ma'ana sahibul fadl. Allah ma'abuci falala ne alan nas, akan mutane. Wannan alan nas ke bayyana cewa falalan Allah a duniya tana shafan wanda ya yi imani da shi da wanda bai yi imani da shi ba. Shi yasa ya ce lazu fadlin alan nas. Al fadl bi ma'ana an ni'ima. Allah yakan iya ni'ima a duniya ga mumini da wanda ba mumini ba, ga mai imani da mara imani, ga wanda ya yarda da kadaituwar Allah da wanda bai yarda ba. Na'am, amma a lahira falalarsa ga wane ne? Ga mumine ne kadai. So da haka inna Allah la zu fadlin ala nas, ay ala muslimina wa ghayril muslimin, ala mu'minina wal kuffar. Falalan Allah a duniya tana kan musulmai masu imani da marasa imani, amma a lahira kuma wannan ya keɓanta ne kawai ga muminai. Walakin na sai dai ashe abin da ya musu falala ne. Me yasa ya zama falala? Shine ya musu wa'azi a aikace. Na'am, ya musu wa'azi a me? A aikace. Wa'azi a aikace iya da tasiri. Wani lokaci abun tsoro kadai mutum zai gani a rayuwarsa, wallahi sai je gyara alaka tsakaninsa da Allah. Wa'azi ne mai girma, mutum na rayu a duniya a kashe shi, a kuma ta da shi, ya kuma tabbatar da cewa shi din ne ya ƙara dawowa, kuma ya ga wurin nan shekarun sun wuce abin da hankali zai kama, shekara 100 ne ko 200, kuma Allah subhanahu wata'ala ya dawo da shi, ya ishe shi wa'azi. In ka ɗauki littafin Ar-Ruh na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi, ya ishe mutum wa'azi. Wani mutum an same shi yana cikin sabon Allah da yawa. Na'am, me ke faruwa? Wata rana sai ya kwanta mafarki. Kawai sai a mafarkin sai ya ga cewa an zo filin kiyama za a tashi. Da aka tashi a filin kiyama, kawai sai kaddara gashi ya zo zai hau kan siratsi ya ƙetare. Wannan siratsi da yake adaqqu min ash-sha'ri wa ahaddu min as-sayf, sirarantansa ya fi gashi, kaifinsa ya fi bakin takwabi. Haka kowa zai taka ya hau ya ƙetare, sai waɗanda Allah ya musu ni'ima ya tserar da su. Kuma ƙarƙashinsa wuta ne, duk wanda ya taka ya faɗi ya faɗa wuta. Yana sa ƙafa zai fara takawa, saboda tsoron abin da ya gani na siraɗi da firgitan da ya shiga, kawai sai farka a bacci. Matashi ne, ya kwanta dukkan gashin jikinsa baki irin firgita ya a mafarki. Da ya tashi da safe sai zama duk gashin ya koma fari sol, babu bakin gashi a jikinsa. Duk abin da yake na laifi daga nan ya gyara. Saboda me? A mafarki ya ga abun gafa filin kiyama ba wasa ba ne, abu ne yake na hakika. Wani ya yi bisa irin wannan mafarki, shi ma Allah ya shirye shi. Sheikh Muhammad Nasir da Dini Albani rahimahullah yake hakaito kissarsa. Akwai hadisi da ya tabbatar, mun yi magana akan giya, mun yi magana mai tsawo akan wanda ya sha giyar duniya ba zai sha ta mai ta lahira ba, ko da ku Allah masa rahama zai shiga aljanna a wani zango. Ya zo shi cewa an kawo giya a aljanna, An zazzauna ana ba wa mutane za su sha, ana bi ana raba, zai karɓa, sai aka tsaye da shi. Annabi zai da shi ya ce wannan ai ya sha a duniya, kada a bashi, a wuce. Akan wannan ya daina shan giya, don ya ga abun gashi nan ya kinan yana so, amma an hana shi. An ce to ai a duniya wannan yana shan ta, ta za bari ya sha kuma a nan wurin? So duk wani menene? Falala ce ta Allah, sai maka wani abu da ke da alaka da rayuwa ko mutuwa, ko ya hakaito maka kiyama. Don me? Don ka gyara tun kana duniya. Rayuwar da muke ciki babu tabbas, akwai ƙarshen ta. Ko ba komai kakannin kakanninka sun rasu, ba zai ka tabbata ba. Dole rayuwar tana da ƙarshe. Kuma kai ko kana kokwanton kiyama, ka je tabbatar da cewa babu wanda ya mutu ya dawo, to kai ka tabbatar an shiga wata rayuwa. In dai babu wanda ya mutu har yanzu ya dawo, to ai kasa akwai magana. Kuma tun farkon duniya tafiya ake, har yanzu ba a samu wanda ya je can yayi bala'i ya dawo ba. Kuma har yanzu ba a samu mutumin da ya hana kansa ya mutu ba. Wasu sun rayu shekara 10,000, 20,000, amma har yanzu a rayuwarmu babu wanda ya rayu shekara 250. In ma ga yana hana mutuwa da ya dace hana shi, in dabara na hana ya dace ta hana shi, in ƙarfi na hana da wani bai mutu ba, in kuɗi na hana da wani bai mutu ba, in ilimi na hana da wani bai mutu ba. Duk wanda suka yi fice a alheri da sharri sun mutu, mutuwar ta gagare su. To ni da kai ma dole za mu mutu. Wannan ba makawa, ba ɗan adam da zai saura. Ba ita mutuwa ce abun tsoro ba, mai za a tara bayan an mutu shi ne abun tsoro. Sai dai walakin na aktarin nasu la yashkurun, da yawa daga cikin mutane ba su godiya akan ni'imomin Allah da ya musu. Ko a yanzu rayuwar da ake ci, godiya ga Allah ta yi karanci. Gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ta'ala ya hakaito mana kissar gidansa a Qur'ani, hadithai da dama sun hakaito mana. In ka duba rayuwar da muke ciki a yanzu, sai ka ga cewa butulci ga Allah shi yayi yawa, shi yayi yawa, butulci ga Allah. Saboda me? Mafiya yawan complain da yanzu mutane suke na damuwa, wallahi azim daɗin da ake ciki a duniyance ya ninka gidan fiyayyen halitta sau 100. Nana Aisha radiyallahu anha take ce a gidansa ana yin kwana 60 ba a dafa abinci ba. 60 days ba a taba hura wuta aka dafa abinci a gidan ba. Akan me ake rayuwa? Tace sai dai a samu dan dibino da ruwa, wani lokaci makwabta su dan san mana nonon raƙumi mu sha. Kwana 60 ba a dafa abinci ba. Don Allah, akwai mutum da ke fita nema ya kwana 60 a gidansa ba a yi girki ba? To amma wannan fa gidan fiyayyen halitta ne, gidan da ya fi duk gidajen duniya daraja a wurin Allah, amma Allah ta'ala ya ɗora masa wannan jarrabawa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
Wa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi a tafarkin Allah, wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, sami'un, mai ji ne, alimun, kuma mai ilimi ne. Wa qatilu, wannan kuma umarni ake yi. A baya na yi magana cewa ayoyin da Allah ta'ala ya umarni da yaƙi za ga mafiya yawa suna dawa kan abubuwa biyu ne. Na farko, don kubuto masu rauni da ake azabtar da su, wato the oppressed, ana gallaza wasu azaba, ku je don ku kwato su. Na biyu kuma shine ku yi yaƙin masu yaƙar ku don ku yi defending kanku. So kaga wa qatilu, wannan fi'ilul amr ne, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu antumul mu'minuna. Kaga mu'mine su ne fa'ilai. Wa qatilu al mu'minuna fi sabila, wa za a yaƙa? Anan ya zama maf'ulun bihi, an shafe shi. To muna cewa ta jaraba shine maf'ulun bihi, yanzu Allah bai faɗe shi ba, amma maf'ulun bihi din adam ma za ka iya nemo mana ayar da Allah ya kira waɗanda za a iya yaƙa a babin misali.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Akwai misalai da yawa a Ƙur'ani masu maf'ulun bihi, wanda aran ma ya kawo cikin Bakara aya ta 190, kuma mun yi magana a kanta a nan wurin. A tafsirin bara mun yi magana a kanta, tafsirin Annur kenan. So a nan kagan kace wa qatilu fi sabilillahi, suwa za a yaƙa? Alladhina yuqatilunakum. To shine maf'ulun bihi. Kaga ku muminai ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku, kaga shine yaƙi don self defense, don kare kai. A dokar ƙasa a duniya, self defense is allowed, shine mutum in zai iya kare kansa ya kare. To a nan wurin Ku muminai, ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku don me? Don ku kare kanku. Ku yi ƙoƙarin kare kanku. Wa alamu, ku sani, annallaha, lalle Allah, sami'un, shi Allah subhanahu wa ta'ala mai ji ne, alimun, kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai ilimi ne. Kaga umarni bil qital a nan wurin, amma sai Allah ya ce waɗanda suke yaƙar ku shine maf'ulun bihi. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, amma a nan sai ce wala ta'tadu. A Bakara aya ta 190, kada ku yi ta'addanci, kada ku ƙetare iyaka. Inna Allah la yuhibbul mu'tadina, Allah baya son, na'am, masu me? Masu ƙetare iyaka. Allah subhanahu wata'ala baya son su. Allah bai son mai ƙetare iyaka. Self defense a addini ya halatta. In ka ga fitina za ka iya kare kanka, ka kare. A dokar ƙasa self defense ya halatta. Shi sa addini a nan ya ce ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku don ku yi mai? Don ku kare kawunan ku. Shi sa babu wani addini da ke promoting zaman lafiya a duk duniya irin addinin Musulunci. Shi yasa haka a nan wurin Allah ta'ala ya kawo cewa ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku don ku yi mai? Don ku kare kanku. Ko da kuma yaƙi ne fa akwai sharuɗa. Ba a yaƙi sai da me? Sai ƙarƙashin constituted authority, sai authority da yake aka yi constituting. Ba haka mutane su haɗa kansu su je su fara kashe wasu mutane ba, wannan ba haka ake ba. Dole zama akwai jagoranci, akwai kiyada. Na biyu kuma, wala ta'tadu, akwai ladubba. Ba kowane mutum ake zuwa a kashe ba, ko da wanda suke yakan ku ne. Ba a taɓa mata da yara da tsofi, ba a ƙona wuraren ibada. Ko da coci a Musulunci ba a ce a je a taɓa shi ba, ba daidai ba ne a Musulunci. Ko da kwa yaƙi ake, ba a yi. Saboda me? Saboda Musulunci yana mutunta wuraren ibada. Ko kuma wanne ne, ko da su waɗanda mutane, in dai wurin ibada ne ana toge shi. Akwai hadisai da dama akan wannan. So yasa waɗannan al'amura mu riƙa gane su. Addini yana da tsari. Yin abu da muke yi ko muka yi, idan ya zama kuskure, baya me da wannan abin ya zama shine addini. Addini yana da tsari. Addini ya kai ƙololuwa wajen protecting rayukan mutane da dukiyoyinsu. Kuma addini ya fi sha'awar ka yi wa'azi, ka shiryar da mutane su fahimci addini. Darajar da lada da falala a wurin Allah ta'ala ya fi darajar ka kashe su a kafurci. Wannan shirya ta su ribar tafi yawa, saboda in suka shiryu, da kai da su ana fatan kun tsira duka. Kowa kenan ana fatan ya tafi zuwa ga aljanna. Allah ta'ala ya kara mana fahimtar addini. A can ya ce inna Allaha ladhu fadlin ala nas walakinna aktharan nas la yashkurun. Nan ya ce wa alamu anna Allaha samiun alim. Duka waɗannan ayoyi suna karewa da wata irin siffa da ke nuna mana yabo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah yana son a yabe shi, Allah yana son yabo. Shi yasa a cikin hadisi Bukhari da Muslim, Muslim rahmatullahi alai ya kawo hadisi din, hadisi na 6991, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce la ahad yuhibbu ay yuhda min Allah. Babu wani wanda yake son a yabe shi, a kamba ma shi irin Allah subhanahu wata'ala. Allah yana son ka yi yabo. Yasa ko addu'a za ka yi, bayan ka yi salati, ka tsarkake zuciya, sai ka yi me? Sai ka yabi Allah. Allah yana son yabo. Min babin misal, duba irin addu'ar da Annabi Yusuf alaihi salam yake yi a cikin Surat Yusuf.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Wannan cikin Suratu Yusuf aya ta 101, misalin yabon Allah da Allah ta'ala yake so a yi. Annabi Yusuf ya ce rabbi, ya Allah, kadi ataitani, ka bani, minal mulki, wani ɓangaren mulki, wa allamtani min ta'wilil ahadith, ka ilmantar da ni wani ilimi na fassarar mafarki. Duk yabo ne. Fatirar samawati wal ardi, Allah kai ka kirkiri halittar sammai da kasai ba tare da ka kwaikwaya a wurin kowa ba. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne majibinci na duniya da lahira. Duk wannan yana kambama Allah ne, yana yabon Allah ne, yana fadanci before Allah subhanahu wa ta'ala. Da ya zo addu'a sai ce tawaffani musliman, Allah ɗauki rayuwata ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka sadar da ni zuwa ga salihai. Allah yana son a yaba shi idan za ka yi addu'a. Kar kawai ka daga hannu, ya Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, ba haka ake ba. Ka yi wa annabinsa salati, ka yaba Allah subhanahu wata'ala da sunayensa na isa da Allah yake da su. Shi al'azizu ne, Shi alƙahar ne, shi kuma malikul mulki ne. Ka yaba Allah subhanahu wata'ala al-aziz ne, shi al-fatir ne, shi duk waɗannan sunayen Allah ne, shi al-badi' ne. Ka yaba Allah, ka kambama shi. Idan kai wannan, in ka miƙa ƙoƙon bara cikin sauƙi sai ya amsa maka. Ko wajen mahaifinka ka je roƙo, ai kana iya yi da ɗan fadanci. In ka je wajen shugabanka ko mai gidanka, ai ba ka je ka ce yi mun kaza ba. Wani lokaci sai ka ɗan yi ta murmushi, kaza kaza kaza, can sai ka jefa magana. Haka ake yi. To Allah subhanahu wataala fi bukatan haka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.